الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 13 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 12 ga watan Januwari shekara ta 2017. A ci gaba da karatun littafin Muwatta Malik, kamar yadda muka sani, mun kwana a cikin littafi na 16, Kitabul Jana'iz, littafin da ke bayani dangane da abin da ya shafi jana'iza. Jana'iza abu ne wanda ya zama dole, ya zama lallai ma duk wani musulmi ya ƙoƙari ya tsaya ya nazari, ya san yadda ake yin jana'iza, domin babu wani mai rai wanda ba zai mutu ba. To kuma cin da kowa zai mutu, to ko kowa za a yi mai jana'iza. Kamar yadda duk wani mai rai zai sa tufafi ko kuma yana yin wanka ko kuma yana zama a gida, to haka duk wani wanda yake mai rai ne zai mutu za a mai gawon kan gawa, zai mutu za a sa mai likafani, zai mutu kuma za a sa shi a kabari. Waɗannan abubuwa dole ne musulmi su tsaya su san su, kuma da yadda ake yin su, su sani a bisa karatu na ilimi, haka su yi ƙoƙarin sanin wannan a cikin aiki na ƙarara. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Za mu tashi babu jami'il jana'iz, babin da ke bayani akan matattaran bayanai akan jana'iza. Ubaidullah ya ce haddasani Yahaya an Malikin an Hisham bin Urwa an Ubbad bin Abdullah bin Zubair أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم أخبرته أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قبل أن يموت وهو مستند إلى صدرها وأسجد إليه يقول: اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. Wannan hadisi Ubaidullahi ya same shi daga malamin shi Yahaya ɗan Yahaya, daga Imam Malik, Imamu Darul Hijira, daga Hisham ɗan Urwa, shi kuma malamin shi Ubad ɗan Abdullahi ɗan Zubair ya karantar da shi daga Sayyida Aisha, Allah madaukin sarki ya ƙara mata yarda. Ita ce ta ba shi labari cewa annaha sami'at Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa ta ji annabi qabla an yamut, kafin ya rasu, wa huwa mustanidun ila sadariha, annabi yana jingine a ƙirjin shi, ma'ana ya zauna ya ta tallabe shi, wa asgad ilaihi, ta kasa kunni don ta ji abin da yake faɗi. Mun gane wannan da kyau. Wannan yana nuna irin kusancin annabi da Aisha. Kun gane? Ina son ku tsaya ku yi makanku adalci, ku daina yaudaran kanku. Babu wani namiji yau a duniyan nan da yake rayuwa da matan shi irin rayuwa irin na annabi da sahabbai, don ba wata macen da ta yi kama da matan sahabbai yau a duniya kwata-kwata. An gane? To yanda kuke haka mazan ku za su kasance. Ya kamata ku san wannan, ku daina bata ma kanku lokaci. Yanda kuke, mafi yawancin matan yau ba su da da'a.
Ba su da tarbiyya kuma ba su da mutunci. Waɗannan abubuwa guda uku suke tattare da matan musulmi. In muna magana nan, ba muna magana matan arna ba ne, ba ruwanmu da waɗannan jama'a. Muna magana da matan musulmi ne. Ita matan aure ko irin biyayyen da za ta yi ma uwarta da ubanta, irin shi za ta yi ma mijinta. Ya kamata ku san wannan. Amma yau idan aka auro mace, tana zuwa za ta ɗauka ita da mijinta sa'o'in juna ne, haka ne? Wata ma ɗauka take da ma ta taimake shi ta aure shi ɗin. Da kun ga wannan rashin tarbiyyan, wannan rashin ɗa'an shi ke sa mazan su zame maku wasu ƙananan azzalumai. Ya kamata ku san wannan. Duk mutumin da ake ma biyayya, duk mutumin da ake ma ɗa'a, abin da yake so wanda ke mai ɗa'an yake so ya mai, shi zai mashi. Haka ne? Miji ne zai zo ya ce kar a yi abu kaza, yana dawowa sai ya lura kin yi. Kin ga wannan? Har kiyama ya tsaya, abin da kike nema ba za ki same shi ba. In bata makanki lokaci. Domin ina ganin in mijinki ba mashayi ba ne, in kuma mijinki ba mahaukaci ba ne, in dai bai shaye-shaye kuma bai da ciwon hauka, ya taɓa hana ki abu ya ga kin yi ko, ya ɗauke ki baki da amana. Ya kamata ki san wannan. Kawai zai ƙyale ki ne kawai don wasu dalilai, amma baki da amana. Kun ga wannan rashin amanan da maza suke zargin ku da shi, Allah shi saka ku cikin matsala. Kina ganin to ai bari in yi kaza ba komai, yana nan kwatsam sai zo ya kama ki da wannan abu, ko kuma ya ji labari, ko kuma hasashen shi gano mashi. Aisha, in kun bi tarihinta, ba a taɓa samunta da wannan ba. Kuma babban abin haushi, in kana magana da wasu matan sai su ce maka wai ai mazan yanzu ba irin na da ba ne. To su matan fa? Ita fa mace ita ke siyan makanta mutunci, ita kuma ke zubar makanta da mutunci da kanta. Ba wata ke nemo mata mutunci ba. Za a zo za a gaya maki yi mijinki kaza, ayan kin yi kaza ba wani abu, sai ki je ki. Da ke ke dabba ce. Kina nan kila ba maki ita wancan tana mijinta irin wannan, ko da irin sahuhun nan ne, ko sakare ne, da abin da ya kama da wannan, shikenan ya haƙuri sai ta auna mijinta da mijinki. Kila shi kuma mijinki ba haka yake ba. Kina ɗauka kika yi, shikenan kawai ya kullace ki. Duk wani abu na ɗaukakan ki kawai sai daƙile shi. Duk wani abu na kaza kawai sai jefa ki a kwandon shara. Sai zama kawai ba ki da amfani in ba zaman gidan nan ba. Yanzu ku nan kun san annabi hattan ba yake sanda ya kwanta wannan rashin lafiyan da daga kwanciyan nan bai tashi ba, cewa ke gobe ina nike, gobe ina nike. Kun san wannan ai. Tsakaninki da Allah, a matsayinki na matan aure ko wacce take shirin ta je gidan aure, tsakaninki da Allah kin bincike abin da Aisha take ma annabi yasa jinya ma ɗakin ta yake son ya je yayi? Kin bincika? Kin bincika? Sanda za a zo za a magana irin wannan sai ke ɗauka kaza kaza. Shi yasa nake gaya maza wani lecture da ne ce ai idan da za a zo a buɗe ai bayani dangane da ya rayuwar aure yake, sai dai ka shirya kawai ka je aljanna ka ga wannan, amma babu. Sau da matan nassoshin ba da su ake ba. Shi ko namiji duk inda yake iri ɗaya ne, kawai me yake so? Ai mai ladabi da biyayya. Duk abin da ake so kuma za a samu. Za a ga mace ne ta raina mijinta, tana zagin shi, zai gaya mata magana ta ƙi ji, ƙawa za ta gaya mata ta ji. Mun gano wannan? Ƙawa. Yanzu ɗaya daga cikin 'yan jaridun da ke sa karatukan ba gidan rediyo da zai sami wai juma'a da ya wuce na yi wani karatu, mutane suna ta cewa a masu rikodin ɗin karatun. Na ce akwai matsala, matanka, ɗanka, aminanka, duk wanda ka ga zai haifa maka da matsala, kau da shi kawai. Wani bayani shi ne wannan karatun ban ma ɗauka karatu ba ne, saboda karatun da muke da azar ne nan fa. Na ce ba zan iya gane ne wannan maganin ko ban yi ba, da ya shekara 2 ko 3.
Ku duba ku ga mutane suna da kuka akan ɗabi'unku, suna da kuka akan halayyanku. Wallahi al'azim, yau da za a ce mazan da ke wanda suke da aure a cikinku, mazansu su zo, kowanne mijinta ya zo, tsakani da Allah, a sa wani gilashi da daga nan kina ganin shi bai ganinki, daga nan yana ganinki ba kya ganin shi. A tambaye shi a ce, don Allah miƙe tsakaninka da Allah kai bayanin matanka. Kuma ga mala'iku da rijista. Idan har ya yaban arziki aljanna, in ya yaban banza wuta, zai wahala ki shiga aljanna. Allah zai wahala. Kun san problem ɗaya? Ran nan ne wani karatu a wajen kun kasa fahimta. Namiji ko zuciyan shi an kasa mai ya iya ɗaukan rigingimu da kwaramniyan mata huɗu ne. Shi za da hayaniyanki ko a ɗan wani waje ki aje shi, saboda komi naki ya sani, kuma Allah ba zai manta ba. Ke kuma Allah maɗaukin sarki ya yi zuciyanki ki tsaya da namiji ɗaya ne. Daga ran da kika yadda wai wata na gaya miki magana ki ɗauka, daga can a gaya miki ki ɗauka, daga can a gaya miki ki ɗauka, kin zama karuwa. Karuwa ita ce wacce wannan ƙaton ya gaya mata tabi wannan ya bi. To ke kin zama karuwan gidan aure ne da kowa ke gaya maki maganganu kina ɗauka. Ya karu ku san waɗannan abubuwan. Sanda kike aure kike je gidan mijinki, mijinki ne kaɗai zai gaya maki magana ki ɗauka. Shi kaɗai ne a duniya. In ko kina ɗaukan na wasu a gefe, za ki mutu da takaici. Wallah za ki mutu da dana sani. Za su kai ki, za su baro ki. An gane? Aisha ne sanda matan annabi suka ce suna nema a ɗan kyautata masu waye waye, kun dai san magana ai. Da annabi ya zo ya ce, to Allah ya ba ku zaɓi, amma kakki zaɓa, ki je iyayenki sai maki zaɓi. Ta ce a'a, za ta zaɓa. Saboda me? Ta fahimci rayuwanta da annabi, to mahaifiyanta kuma ta rayu da wa? Da mahaifinta. Amma ke yanzu in abu ya taso sai kin buga makawa, sai kin buga ma wanci, sai kin magana da wanci, sai kin suna ya su haɗa maki shawarwarin abin da zaki, sai ki ɗauko wannan hayaniyan, sai ki zo ma gogaggen namiji da su. Yana kallo sai ga maganan ai ko alada ma bai kamata ya ci wannan aka mai da shi abinci ba. Sai ɗauke ki wawuya, ya watsi da maganan, sai ki ce an wulaƙanta ki, an wulaƙanta yan uwanki. Ke kika ja, ke kika ja. Salaf ba haka suke yi ba. Mazajin su ne ke gaya musu. Ke tun farkon huduban farko da aka yi maki an ce je ki ki mai da namiji uba ya kaza kaza, an gama cin mutuncin shi. Kin zo gidan aure kina ɗaukan mijinki abokin gabanki ne. Ba ki da maki a duniya na farko sai wa? Sai mijinki. Zan ga yanda za ki zauna lafiya. Yasa mazan ga su nan su kuma saboda tsabar rashin imani, duk wanda ya tashi ya baro gida, Allah sai kwanciyar bacci zai kai shi. Inda ma zai samu wata katifa a wajen, Allah kwanciyar shi zai. Saboda me? Saboda yana zuwa bata mai rai zaki. Yana zuwa idan shi zai ga abin da bai so, kunnin shi zai ji abin da baya so. Har da gayya zaka ji wasu wawayen matan suna yin wasu abubuwa wanda wai zai tunzara mazansu. Kina bata mu kanki lokaci ne. Allah, kina bata mu kanki lokaci ne. Cin da Allah ya yi ki mace ko, to ina baki shawara, duk wani shedana ki cire shi a ranki, kawai ki bi dokan gidan aure, kawai ki zauna lafiya. Ku gode ma Allah, mazajen ku Ahlus sunna ne, masu mutunci ne. Mafi aksarin matsalolin da ake fuskanta ana fuskanta ne ta dalilin ɗabi'unku da halayyanku, kuma ƙiri-ƙiri ku ce ba a gaya muku. Ko abin da kuke so kai kula za ce ai mijinki yayi kaza, ai maza suna yin kaza, sai ki ji daɗi, sai ki ci gaba da ɓannan da kike yi a baya. Madadin ki gyara halayyanki duka, ki abin da ya kamata. Shi namiji ko yadda ka san raƙumi ne da akala. Daga ran da kike mai biyayyen abin da yake so ko in kika riƙe akala, ko zakara ya kama akalar raƙumi sai ya tafi da shi duk inda yake so. Daga ran da kika ƙi ko, to raƙumi in ya rasa akala zan ga wanda zai kamo shi. Ana tsinke akalan nan, to shine kin tsinke biyayya. Ki kamo shi muga yadda zaki.
Shi za ka ji an ce an yi auren soyayya lokacin da ake gida ba ya aure ba, ji abubuwan da yake kullum yana gidansu yana kaza, amma yanzu ga kuma yadda rayuwa ta kasance. Ku bincike ta. Ya za ka ce uwar gida. Idan aka ce uwar gida, har da mai gidan fa a cikin sarautanta. In kin ga mai gida ya nuna isa, yana ina ne? Yana waje ne. Amma in ya shigo gida, wace ce uwar gidan? Har za ka ji ya ce uwar gidana. Shi kan shi ya yadda. Amma saboda baki san yadda rayuwa take ba, kuma baki san yadda ake mutunta masu mutunci ba, mijinki a duk duniya ba wanda ya kai shi mutunci, sai ke ki mutunta shi. Wannan ya sa yake saka ki a cikin halin da ke ciki, ya biris da ke. So zuciyar shi na nana karanto mai waɗannan abubuwan, kin kasa fahimta. Zuciyar na nana karanto mai waɗannan abubuwan. So zai iya ɗauke kwaramniyan hayaniyanki na mata huɗu. Sannan kar ku manta yana da wasu kwaramniyan a waje. Kar ku manta ga kwaramniyan 'ya'ya da iyaye, duk zai iya ɗauke wannan. Amma ƙiri da muzu sai ki ƙi yin abin da ya kamata, ki ta yin abin da yake so. Aisha yarinya ce yar shekara nawa, 18 har annabi ya bata a duniya. Jiyan da ta iya tafiyar da dattijo irin manzon Allah, ba ta rigima da tashi hankali da kowa. Amma mafi yawancin mata ba nan ne ke gabansu. Kawai miji ya zo shikenan sai ya same ta wai ta yi fushi. Mun gane in ɗan duniya ne ko sai ya banza da ke, ya ci gaba da harkokin shi. Ba dai da daddare da ya kina fushi ba, sai ya roƙi Allah ladan ya makare kira sallah da wuri, ya marmaza ya tafi masallaci daga ne ya gaggaba abin shi kawai. Ba dai ke kina zaune a gidan ba, kina fushin ki ke kaɗai. Ƙarshen da ma abin da yake fushi a kan shi, shi bai ma san abin ba. Za ga da yawa haka ne, kawai hasashe ne, an yi waya ne an gaya mata ko an ce mata wani abu, kawai sai ta kullu wannan abun a ranta sai ta ci gaba da shi. Ko kuma ta yi hasashe ko ta yi tunani ko shedan ya riga ɗansa sa mata, shi kenan. Sa Aisha ba sa haka. Ku je inda annabi zai mutu ne fa, amma an zauna da shi kafafun shi na haka, ya jingina haka a jikinta. Kun gani? Amma ke mijinki bai da lafiya, Allah Allah yake yi wani ya zo jan baki ba. So kallon ki ma da yake rashin lafiyan karuwa yake yi, saboda yana tuno abin. Kin san waraka yana da alaka da zuciya. Za ki miƙe kina gaigaya mai magana, ke tsammanin ki wannan ya wuce ko? Daga ran da mijinki ya faɗa kika faɗa kuka yi tanka in tanka ko, ki ɗauki shekara ɗaya kina gyara kafin ki kawo da wancan maganar. Daidai yake misali a ce ɗanki ya zage ki ya mare ki, ko ya baki haƙuri, kina tsammanin za ki manta da wannan abin da wuri? Eh, wala haka yake gani. Matsalan da yake kun jahilci waye namiji. Kuma na sha faɗa, kafin mace a yi mata aure kamata ya a zaunar da ita a shekara 2 ana mata tambihi ake zaman aure. A nan ne za ta san waye namiji. Amma fa yanzu duk yanda za a aura, wata na zuwa gidan aure ne da wasu 'yan sharuɗa a hannunta, sai an cika mata su. In ba cika su ba to da matsala. Su ko matan zamanin sahabbai, mun karanta da ku a cikin lakcin da muka yi miji sai na zaɓa. Aisha tana cewa mace an kai ta gidan miji kal asira, haka ne? Haka suke fahimta. Me ake nufi da asira? Kamar wata baiwa, kamar wata kuyanga ce. Yanzu baiwa ko kuyanga tana da daman ta miƙe ta gaya ma mai gidanta magana? Ba ta da shi? Haka matan aure take. Daga nan da mai gida ya ce wance kar a ƙara barin almajiri kaza ya shigo gidan nan, an fa gama magana ƙari. Jiya na je gidan mai zan sai mai, masu gidajen mai waye yan PENGASSAN ne suna yajin aiki, sai ga 'yan wakilansu ko 'yan ƙungiyar sun zo suna ce ma mai gidan man ka tsai da shan sai da mai, za mu wuce. Sai ce malam ku tsaya zuba muku mai. Muka za muka siya, sai nake ce ma wanda ke tuka mota, tambaye shi me ke faruwa. Sai ce a wai yajin aiki yake yi. Sun ce to ba an ce ka daina ba. Sai ce to wanda ya ɗauke ni aiki ya ce in ci gaba. Ya ce na ruwana da su. Ya ce ko yaƙi za yi a nan sai na siyar.
Mun gano wannan? Kun ga wannan yaron? Yau da a ce abin da nake son in yi a rayuwa na gama shi, sai na ɗauko shi ya zama kusa da ni. Kun san dalili? Saboda umarnin mai gidan shi kaɗai yake ji. Umarnin mai gidan kaɗai yake ji. Ƙungiya ne mai ƙarfi suka zo, amma ya ce shi da wanda ya ɗauke shi aiki, ga yanzu misalin yake saidawa sai ya kore shi, za su ɗauke shi aiki? Abin da ya kamata ke ɗauka kenan. Yau idan ƙawa ko wata ta ziga ki, kika yi mijinki ta waye, sai sake ki. Ƙurewan fa barazanar mace don tana gidan auren ne. Kana cewa na sake ki, shikenan ka gama mata aiki. Sai kuma wani. Duk wannan barazanar iskan. Kun ga waɗannan abubuwan ko ku hankali da shi. Yanzu a duk duniya bai kamata a samu wanda zai baki umarni a gidan aurenki ba sai wa? Har mahaifiyanki, har mahaifinki. Saboda ba haƙƙinsu ba ne. Wannan haƙƙin mazajenku ko da ke kanku shi ke bin ku. Ina gaya muku Allah, su ke bin ku. In mijinki ya ce yes, yes, in ya ce no, no, kawai shi kenan. Yanzu ke za ki zauna namiji nake gaya maki, ke ce ta dama zaman da nake yi kenan. Ai zaman ibada nake yi. Ai shi ne ogan, shi ke gaba da ni ai. Amma wa namijin? Allah ya kiyaye. Ni ma ina da nawa ra'ayin. To ai yahudanci kenan. Yahudawa ne su suka ce yanzu a zo a 50-50 na zamantakewa. Shi kuma Allah maɗaukin sarki ba haka ya ce ba. Wannan maganar nasu yana muku ciwo, amma cin da gaskiya ne, ni ba abin da ya dame ni, ko kamawa da wuta za ku yi zan ta faɗa. In an gama, in 'yan kwana-kwana suna kusa, sa fesa muku ruwa ya mutu. Amma yakan gaskiyan kenan, ɗabi'an ku ne sai kun gyara duka, mu'amalan ku ne sai kun gyara duka, sai kin san meye matsayinki. Dan har yau matan nan ɗauka suke maza ne. Dan ɗabi'unku ɗabi'u ne irin na maza. Yadda kuke zama da mazajenku daidai yake da ya auro ƙato fa. Ina gaya miki gaskiya, dan ɗabi'anki irin ɗabi'an namiji ne. Namiji ke da irin ɗabi'an da kuke da shi. To ku gaya man, zai wahala ku je ku samu ƙarti suna zama a dandali su yi ni ba su faɗa ba. Haka ne? Ke kullun cikin faɗa da zargi da rashin kaza kike da mai gidanki kullum. Ba ya maki daidai ba, ke kaza kike so. Wannan ɗabi'an namiji ne, ba ɗabi'an mace ba ce. Mata ba haka suke ba. Ki je ƙasashen Larabawa ki ga mata. Duk da fa wannan ɗa'an da ake da shi matan Saudiya suke da shi ko? Duk minti 2 a Saudiya sai an saki mace ɗaya. Duk minti 2 a Saudiya sai an saki mace ɗaya. Za mu zo mu tattauna me dalili. Ban gano wannan? To da sun bari tunanin Turawa ya shigo musu. Mun ji ɗaya? Na biyu, irin tunanin matanmu na yanzu ko matanmu na Najeriya cewa ta samu gidan da za ta huta, mai kuɗi, ɗan kaza, ɗan kaza, ba haka shine tunanin ba. Madadin matan Saudiya zama suna da wannan tunanin, sai ya zama mazan ne su kuma suke da shi. Su kuma yanzu ba suna neman 'yar mai kuɗi ba ne. Su abin da suke nema, suna nemar 'yar boko ce wacce tana aikin gwamnati. Kuma su aikin gwamnati a can likitanci ne kada yayi ko nas, shi ke aikin gwamnatinsu. Wannan yake nema. Kun san abin da yake so? Likita ko nas a Saudiya tana samun kuɗi mai yawan gaske. To yana auren likita ko nas, hankalin shi ya kwanta. Aikin da yake da sana'an da yake kawai sai daina, kawai sai zo ya kwanciyar shi kawai. Kawai a wata ta kwaso albashi ta kawo su kashe. Ta zama baiwa. To wannan sai ɗabi'un sai ya riƙa canza wa matan, suna ganin waye-waye, sai suka fara canza ma mazan. Yana ganin canji na saƙon ɗaya, duk abin da yake samu gare da kawai sai sake ta. Kun ji abin da ya haifar da saki su kuma can. Amma macen Saudiya za ta yi magana da mijinta, magana ne na girmamawa, kaman za ta kwanta ta gaishe shi. Wallahi. Shi yasa in yana son zai ƙara aure, in ba ya zama namijin gaske ba, sai dai je wani gari a sace.
Wallahi ba a da labari sai in ya mutu, saboda ba zai iya bakanta mata ko ya bata mata rai ba. Ba wa faɗa za ta yi mai ba. Mun gane? Ba faɗa za ta yi mai ba, kuma ba rigima da shi za ta yi ba. Irin kalmomin da za ta riga gaya mai na lallashi da roƙo da bambaki da waye da waye, shi da kanshi zai je ya fasa. Amma yanzu mijinki na cewa zai ƙara aure, sai kin fara zago iyayen shi wanda suka shekara 50 a kabari tukunan. Kin ci mutuncin na raye, kin wulaƙanta komi, kin bubbuge komi, abinci ma ki ce ba za ki ba, sai dare tsakar dare yana baje ki tashi, cin da ba zan yi bacci ba wallahi kai ma ba ka yin shi. Sai aka yi rashin sa'a kuma wani ya bata mai da sai sa kafa ya make ki. Yake sai ce daga zai yi aure ya kama dukan matan shi na gida. Kamata ya tambaye ta me ya faru. Kun ga magana mai daɗi jama'a ba abin da ya kai shi. Mun gane? Magana mai daɗi, lallami, lalama, neman zaman lafiya. Ku ba ku san wannan ba. Wala ba ku san wannan ba. Ɗan abu ba abu ba sai ku girmama shi. Wala sai Aisha ba su da wannan duka. Yanzu ran da matan annabi suka ce ɗin nan sai a riƙa kawo musu walwalar rayuwa da waye-waye. Ranan ne fa ake da labarin abin da ya faru gidan annabi. Allah bai bar abun ba sai da ya saukar da aya. Kun gano wannan? Allah bai bar abun ba sai da ya saukar da aya a kai. Amma da tsakaninku da Allah kuke. Jiyan da Aisha take wannan abu, ni so nake ku zama haka. Nan na zo ne muku lecture akan Aisha ko? Eh? To dan Allah wannan lecture da muka yi kan Aisha har ya tafi banza wofi kenan, an manta da shi ya wuce. Ba wanda za ta yi aiki ta ɗauko ɗabi'a irin na Aisha ko ma dan Allah ma ba za ki dan Allah ba ki da yaudara mana. Ya zama ba ki da lada duniya da lahira. Cin da ba za ki dan Allah ba. Kun gane? Jiya mun je wani sulhun aure a Funtuwa. An zauna ana tattaunawa. Uban yarinyan ya faɗi maganganu mai kyau, uwarta ma suka faɗi maganganu mai kyau, sai muka ce to a kira yarinyan idan wanda aka auren. Da ta miƙe a kanmu ta fara wasu maganganu, ta fara maganganun kawai haka wani yana kallanta. Har yan ce wannan ba ta san da waɗanda take magana ba. Tana gamawa sani cewa ne ashe kana auren ƙato ba mu sani ba. A'a. Nan da nan kawai su ga ta yi la'asar. Na ce wannan ɗabi'un maza take da shi. Na ce kuma ka ci gaba da zama da ita? Na ce mara kunya mara tarbiyya. Na buɗe mata wutan ce wannan ba ubanki ba ne, wannan ba uwarki ba ce, wannan ba mijinki ba ne, kin san mu ko su waye? Zaka zo kina mana rashin kunya rashin ɗa'a. Na ce ba dan mutuncin iyayenki suna zaune nan da na kokkoɗa miki mari. Mara kunya kawai. Na rantse da Alkur'ani irinsu guda 5 zan nannaɗe sun saka su a cikin buhun ɗaure. Ka ta wata 'yar filgilgi sai musiba da manyan maganganu. She da muka fito ce kai Allah ya rufa mana asiri, wannan shege sai ta mari fa. Don wallahi da an matsa sai ta mare shi. Amma da ta ji bayanai sai ya ta ce ita bata gane haka ake nufi. Ji to abu abin da muke nufi kenan. To shine sai aka yi sulhu. To yanzu ya za a ce shiga mota mu tafi. Wai ita an wulaƙanta ka, inna lillahi. Wai ta a dai batta dai kawai sai dai mata su kawo ta gida. Ya ce a shi sam yau yau ɗin nan zai wuce Lagos. Dole aka je ta kwaso kayanta. Kun san dalili? Shi ma sunna zai raya. Kuma ka san kun san matsala? Sunnan wata 2 da ya wuce baya ma an yi bata sani ba. Saboda namiji ne. Wallahi namiji ne. An riga an yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Bari ba ku labari. Wani mutum ne a Kano. Irin wannan zai raya sunna, matar shi yar bala'i ce. Ta sa musiba. Ta sa musiba an yi aure, Mace bata tare ba ya ɗauka ba za a zauna lafiya ba, to yana aiki a Katsina. Sai ya ɗauki matan sai kai ta Katsina. Shi ne ta wanko kafa sai ta zo ta same ni a Zaria. Tana son ta yi tambaya ya za ta yi, ce matsalan ki ne. Na sa waya na kira mijin, tafiya ya kama na Kano, na ce mu haɗa Kano, muka je muka zauna gashi ga ita. Ya ce ma malam ka gani nan? Ni na san kaina, kuma na rantse da Allah wannan ina da arziki na ba za ta takura na ba. Ina girmama ta, ‘ya'yanmu 13 da ita. Ya ce wallahi wallahi malam ka tambaye ta, ban taɓa siyan wani abu ba a duniyan nan face sunan ‘ya'yanta nake sa, ko sunana ba na sawa. Ya ce ga ta nan, duk account ɗina da nake abubuwa ita ke iya cire kuɗi a ciki. Yaddan ya yawa. Ya ce sai na taso na ce yanzu ina son zan ƙara aure. Ya ce kalle ta, ta manyanta, ta haife ni. Ya ce kalle ni malam, na canza. Ce baka canza ba wallahi. Da ya ce ayin sha uku sai na ƙara kallon shi. Ya ce gata duk ta zama wani abu. Ya ce yanzu kuma ni da sauran ƙuruciya na malam, ina son zan yi auren nan, madadin ta zauna ta zama uwar mu duka a zauna lafiya, ta ƙi yadda. Ya ce malam in na nemi, ya ce na fesa mata rashin mutunci ɗaya bata sani ba. Ya ce na farko na canza account ɗina ya koma sunana duka, takaddun gidaje na da komi da ma'aikatu na kaf na canza ya koma nawa, na cire 'ya'yanta duka. Ya ce na zo zan yi aure, matan nan na kwana 7 bana bacci. Na ce saboda ita? Ya ce na tattara ina ina da gida a Katsina kawai na je muka tare da amarya, ina tashi daga Katsina kawai sai Abuja, daga nan kawai sai in yi waje. Ya ce rayuwa na lafiya lau. Ya ce wayanta ma bana ɗauka, na ma canza layi. Ce saboda me? Kawai ba zan zauna lafiya ba dan na yi aure, tana zagi na, ta ci kwala na. Ya ce kalle ta, duka ɗaya zan kashe ta. Ya ce kan me baki da ɗa'a? Ya ce wallahi malam ran da zai auren nan don in lallashe ta miliyan 100 na bata. Kuma ka san matan nan yana miƙa mata cek na miliyan 100 kama ta ta yaga. Ya ce kuma kin yi asarar su duniya da lahira. Kallo wannan. Ya ce to yanzu malam sulhu za a yi koko dai kawai ana neman in yi wani abu ne? Na ce a sulhu za a yi. Ya ji hankali na ya kawanta, ya ce na ma dasa neman mata na biyu. Wallahi a Katsina ya ƙara ganin wata kuma ya ƙara aure. Ya ce ya gane ma laifi ya ma Allah. Ya ce mata huɗu zai aura yanzu. Ta ce to ita tana son a yi sulhu waye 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 waye. Ce to haka a aiki yayi banke ne kan jirgin. Aka daidaita aka yi wayan ce kai kaja. Ta ji daɗin sulhun da aka yi. Ta ce wallahi ba ta ƙara wannan abu. Ya ce malam barin faɗo wani daraja ɗaya nata. Ya ce na rantse maka da Allah malam tun da na aure ta shekara 30 kenan. Ya ce ba ta taɓa ɓata man rai ba sai da zan auren nan. Ya ce in na ce e e ne, in na ce a'a a'a ne, in na ce kaza kaza ne, in na ce kaza ce zaman lafiya. Ce wallahi ba mu taɓa gaddama da ita ko cacan baki ko wani ce matan arziki ne ka ganta. Amma daga ran da na zo na gaya mun ce wance Allah ya kaddara cikin lauhul mahfuz ga abin da zai faru. Da yake shi ba irin mai ban dariyar nan ne. Shi da muka fito bayan an daidaita ya koma haka ya ce ai suna kai ku wajen gari ai kun man komi. Ya muka zo ya ce hai haba mala, ya ce ai na rasa yadda za a yi sulhu ne. Ce in ko ba da haka na bullo ba ba za a yi ba. Ce kuma duk abin ta faɗi gaskiya ne, wanda ta faɗi ma gaskiya ne. Ya ce wallahi ganin ne za a hura tashi a duniyan nan ban yi komi ba. Ya ce ka ga irinta ga ta ga irinta, ni kuma kaga irina ni dan gayu ne. Ita kuma ta riga ta zama wani abu.
To ni ina son kuma in ci gaba da caskewa na yadda kuka ji wannan kalma, yadda kuma ta ce ba ta yadda ba. Na ce kai, ƙarya take, ina ɗan boko kuma ga kuɗi ina da su, wala ƙarya take, sai na yi. Aka yi aure, ta ce wai ba za a zauna lafiya bai ce a ni ko na san inda zan iya zauna lafiya. To yanzu an auro ki, an zauna lafiya, ana abubuwa, sai ki ƙoƙari ki kalallame mijin nan, ki sai inda zaki ninke shi kaman hankici, ki saka shi a can ƙarƙashin post ɗinki, sai ki saka shi a cikin babban jaka, ki rataye abinki kawai. Kin ga dai sai abin da kike ce ma hankici zai yi ko haka ya kamata. Shi namiji kamar raƙumi da akala ne. Na rantse miki da Alkur'ani, ba namiji mai yanci a duniya, ba ma a yi shi ba, sai abin da mace ta ce. Amma kun san abin da ya sa yanzu muka koma muka tsaya muka ce duk abin da za a yi, kun tsinke akalan ne. Kuma aka tsinke maraƙumi akala ya fita daji a guje, nemo shi menene? Wallahi aiki ne. Shine abin da ya faru da mazajenku yanzu. Jiyan da Aisha take tafiyar da dattijo ɗan shekara 63, a ce namiji ƙwaya ɗaya ki kasa sarrafa shi, namiji ƙwaya ɗaya gyal ki kasa sarrafa shi, Allah wadaranki wallahi. Namijin mawaƙi ce ladabi da biyayya me ce ga akuya can ɗakin kura tana daɗa me jiyan da Aisha ta yi, ke ba za ki yi wannan abun ba? Namijin ne zai gagare ki. Kun gano wannan? Ina ba ku shawara ku san yadda za ku yi ladabi da biyayya, yi na yi, bari na bari, magana mai daɗi, ɗan girkin nan, ɗan soye ɗin nan, ɗan abubuwa iri-iri, yana cin abinci kina mai ɗan murmushi, kina waye, har ma za ki zo ki mai gwalo da wasa ya ce ma duk soyayya ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Ma saboda shirme ba ku gane waɗannan abubuwan ba. Mai gida ce wance ki barka, ce Allah ba zai yiwu ba, a'a, sai ce ko ƙato na aura. Ai wannan ɗabi'un ƙarti ne. Da Allah ya gyara, muna son mu ma mu zauna lafiya. To Aisha ce sai na karkata kunni na dan in ji abin da manzon Allah yake faɗi. Amma yanzu fa mijinki fa in yana magana ba daɗa hanci kike yi ba, duk yana gani ai. Shi ma da laifin shi baya buroshi ne. Ai dama ina faɗin wannan ai. Yana Allahumma gfirli, Allah ka gafarta min, warhamni, Allah ka ji kaina, wa alhiqni bir rafiqil a'la, Allah ka sada ni da wancan manya-manyan bayan Allah ɗin. Kun gane? Kun sa a hadisi annabi ya ce babu wani annabi da zai rasu face sai Allah maɗaukin sarki ya ba shi zaɓi, ya yadda ya rasun ko ya yadda ya zauna a duniya. Shi ne a hadisin Aisha ta ce sanda annabi ya zo rasuwa sai ta ga ya ɗaga ido sama yana cewa ilar rafiqil a'ala, ilar rafiqil a'ala. Sai ta ce manzan Allah bai zaɓi zama da mu ba. Mun gane? Manzan Allah bai zaɓi zama da mu ba. Kuma kun san mamakin Allah, Aisha ba ta ɗauka manzan Allah rasuwa zai yi ba. Ta ɗauka cin da yanzu ya ce can zai tafi, to sai wasu shekaru ne nan gaba can manzan Allah zai rasu. Yasa da yawan ku kuna mistake, kuna mistake. Ba ki san da mijinki zai rasu ba. Wallahi kika yi da mijinki ya rasu da kullun ki are ko kin shiga matsala. Na ba ku labarin wata mata ai ta gama cin mutuncin mijinta da komai da komai ya fita, sai da aka da gawan shi. Duk abin duniya ya dame ta, ita yanzu ya za ta yi istighfari da addu'a. Mun gano wannan da kyau ko? Yasa ina kira gare ku da Allah, duk wacce ta san tana yin abin da bai kamata ba a zamantakewan aurenta, ta kalli girman Allah ta gyara kawai shikenan. Ban fa ɓoye cewa mazan akwai nasa rashin kirkin haka, amma nan ba mahallin wannan maganan ba ne, sai inda na zauna da mazan kuma zan masu magana, su kuma zan masu irin nasu. Amma yanzu in na zo ina faɗin laifuffukan mazan, wata yanzu na tunzura ta, tana zuwa gida to kawai sai ta fara sauke lodi ga mijinta, madadin gyara na yi mai ɓanna. Sai in faɗi laifinku a nan, yadda in kun je mai gidan sai ga yadda kika san an watsa ma zakara ruwa, kin yi la'asar. Haka ya kamata. Shi namiji lallashin shi zaki. Na sha gaya muku namiji kaman jariri ne, idan uwar shi ta riƙa jifa da shi zai rayu? Dole lallashi ne, ya kuka ta bari, ya fitsari Ta wanke, ya kashi, ya tumbiɗi, ya ba tana ta haƙuri ba, tana lallashi. Wallahi haka mijinki yake. Abubuwan tsiya da zai riƙa miki kaman kashi da fitsari da tumbidin jariri ne. Inda zai zo yana zagin ki, yana tsiwa, ki ɗauka kukan dare ne da ɗanki yake maki. Kin taɓa yaro na kukan dare ki ɗaura mai matashi a ka ki zauna a kan shi? Kin taɓa yi? Ba ki taɓa yi ba. To tsiyan da mijinki yake yi ko, ki ɗauka kukan daren da jariri ne yake maki. Ina ba ku wannan shawaran, ku kalli girman Allah, ku gyara wasu abubuwa. Ba namijin da ba za ki iya tafi da shi ba, babu shi. In kin ga bai bi ki ba ko, wallahi laifin ki ne. Ba wani laifin shi, wallahi laifin ki ne. Na dai gaya muku sirrin, amma mafi yawanci su ba sa ganewa, sai da cewa namijin Allah ya kiyaye, ai in zai bi ya bi, in ba zai bi ba ya yi me ya bari. Ai namiji ba zai bi ki ba. Ai ya kamata ki gane namiji yana da wani taurin kai fa. In kin ga namiji yana bin matan shi kamar raƙumi da aka lako, wala ita ta shirya abin, ita ta tsara. Ko ba mijinki ba, wallahi zai bi ki sau da ƙafa, yana miki ɗa'a fiye da yadda kike tsammani. Amma kawai sai ya gane au kina neman ki sa mukami iri ɗaya da shi. To daga ranan za ki ga canji, daga ranar za ki ga canji. Ina fatan mun gane. Kun sa a duniya an ce babu wanda ya moriwa miji irin wa? Irin Bahaushe. Ai Bahaushiya a tun da Allah ya halitta babu nau'in jinsin jama'an da suka mori miji irin wa? Allah, irin Bahaushiya. Saboda Bahaushe ko kamar Allah ya yi shi ne kawai mace bauta. A duk duniya ba al'umman da suke wannan. Ba wanda ya morin mace irin Balarabe. Shi kuma komi take yi, komi. Kawai matsalan Balarabiya matsala biyu ne wanda Bahaushe ba zai iya aurenta ba. Matsala na farko shine ta ba ta girki ba, to ƙaryanta ya sha ƙarya kuwa. Na biyu kuma, in za a je unguwa wai shi zai riƙe yaro, ka ji wani gayyan tsiya. Sai dai kada yaron ya rayu. Ha ba za ka shi ke ta kirikiri da yaro, kuma yamma na ya za a je a siyo abincin kanti a ci, ita ba ta girki ba. Sai ka ce ka auro hurul ini. Ai duk macen da ka aura ka haɗa ta da kicin. Kun gano wannan da kyau ku? Allah madaukin shi za ma matan mu ma kai Allah ka sa matan mu a aljanna. Ai yanzu abin arziki mafi girma ma da ce ai mata katon kicin, haka ne, babban kicin, ta ƙarasa rayuwanta a wurin. Haka ya kamata. Akwai abokina zai gida, da na je ana zana gidan, na ce to kicin ɗin a fitar da hanya ta bedroom ɗinta, yadda tana tashi daga nan ta wuce ina. Ta wuce kicin kawai ci gaba da girki. Ko bai yi ba? To a waye gari a ce mijinki yana sha'awan ya je waje ya siyo abinci, me amfaninki? Eh, mijinki yana sha'awan ya zo yana chatting da 'yan mata, yana waya da 'yan mata, yana zuwa taɗi wajen 'yan mata, ba cas ba as, bai da alaƙa da su. Me amfaninki a gidan? Ba ki da amfani, gara a sallame ki. Mun gano wannan? Namijin ba wani abu ba, wai ki kasa kula da shi namijin. Kai, Allah ya ƙara ma aya zaƙi. Yau da za a juya a ce maza su koma mata, da kun ga tareraya. Wai, la ilaha illallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba, da kun ga kitifi da ke sisina. Wai, amma ba gaskiya aka zo ana magana kirkin mata kuma al'amarin yana da yawa. Kun ga abu ɗaya da namiji ba zai iya ba, mata Allah ya sa ku aljanna, shi namiji ba zai iya zaman gida ba. Allah ba zai iya ba. Allah Allah yake garin Allah ya waye mai yi waje, ko ba zai komi ba, saboda Allah ya halicce shi don haka. Ke kuma sai ki zauna ki sati biyu ba ki je ko ina ba, hankalinki kwance. Dama haka Allah ya ku a kwance.
Kun gane wannan? Shi yasa duk macen da ta fito tana kafaɗa da kafaɗa da ƙarti ko, to ina ji mata ƙarshen da tana asaran aljannanta ne. Saboda matan aljanna ba sa zuwa ko ina. An gane? Da Allah ɗauki wannan ɗabi'an. An ji ko? A gyara. Yau kina koma gida, miji ya ga canji, gidan ma ya gane an yi canji ta hanyar gyaran gida, gyaran jikinki, ɗabi'a, magana, yanayi, ki shimfiɗa abubuwa nagartattu a ji daɗin rayuwa kamar sai da Aisha. Duk tafiyan da annabi zai ma matan shi ƙuri'a, kuma wallahi Aisha ke cin ƙuri'a. Allah yana sa ta ci ƙuri'an domin ta iya kwantar da hankalin annabi. An gane? Duk abin da Aisha ta yi so ɗaya ko so biyu annabi ya taɓa mata faɗa ba. Ya ka san wannan so ɗaya ko so biyu. Ɗayan shine lokacin ta yi magana kan Khadija. Kun ga ma ba ma da shi take kai tsaye ba. Ta yi magana kan Khadija. Na biyu lokacin da suka samu ɗan sa'insa da Fatima, shine hadisin Ummu Zar'i. Amma ko fasa tukunyan Safiya da ta yi, manzan Allah kawai dariya ya mata, ya san ta ɗauko ɗabi'a na wauta. Ya san ta ɗauko wauta. Mun gano wannan? Tana makiwa ya bashi ya ce, a gharat ummukum. Kishi ya kama uku ya ce aka ɗauko tangaran ɗinta kabet aka mai damu wancan. Khalas malas, an gama shi kenan. Tun daga ranar Aisha ta daina wannan abun, ta gane ta yi kuskure. Ba ta ƙara ba. Yarinya ya shekara 18. Ke shekaran ki nawa a duniya? Mun gano wannan da kyau ko? Shekaran ki nawa? Kin shekara 30, 40, har yau ana da matsala da ke a zamantakewa har yau. To shi za a ji daɗin zama da ke? Shi yasa idan mutum yana Najeriya ya sake ya mutu bai shiga aljanna ba, ya ja ma kanshi matsala. Ko zunuban da kika ɗauka na shi ya kamata ya shiga aljanna. Aka je lahira ya tambayi ina laifukan, za a ce ta kwashe. Kuna mamaki ne? Annabi ya ce musiba ba zai gushe ba yana samun musulmi, ya ce fi malihi wa fi ahalihi wa fi nafsihi hatta yalqa Allah wa ma alayhi khati'a. Shi za ku gyara. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wa haddasani, kuma ku saurara, kwanan nan za mu zo wani hadisi su ma maza zan masu nasu. An yi balance? Eh, kun ji daɗi? Za ku gyara? Kawai a gyara kawai. Rayuwar nan ta yi daɗi kawai. Kuma kun san Allah, na sha gaya muku fitintun da kuke haifarwa a gidajen aurenku yana daga shine sirrin talaucin a gidan aure da ke damunku. Wallahi shine. Na sha gaya muku wannan. In aka samu yaro ɗaya a gidanku baya sallah, talauci zai kama gidan nan. In aka samu baki zaune lafiya a gidan mijinki, wallahi talauci zai kama gidan nan. Hadisi yana nan a cikin Ibn Kathir. Annabi ya ce duk mutumin da yake aure da muguwar mace bai rabu da ita ba, Allah zai kulla hanyar arzikin shi. Wallahi hadisi ne ingantacce, yana cikin tafsirin Ibn Kasir a cikin tafsirin Suratul Baqara. Don me ba ku gyara wannan abubuwan ba? Don me? Wannan hadisin ne malamai suka taba karantar da mutane, wai sai aka waye gari ba haushe saboda matsiyaci ne wani lokaci sai ce wai ya je ya auro mai kashin tsiya. Kun gano wannan abin da ake nufi? Ba wata mai kashin tsiye, ɗabi'anta ne yake mummunan ɗabi'a kawai. Kina switching kika canza kika gyara, shikenan magana ya ƙare, magana ya wuce. Ma ƙiri da muzuwai mata ba ku gyara wannan ba. Kin ɗauko ɗabi'a irin nan maza kin sa a ranki. Mijin ke fa magana ki ce ina zai yiwu? Haba mai gida, za ka ɗauko maganan yi, ka ɗauko maganan yi, wannan yana zai ya auro abokin shi. Da mata irin na da, idan mai gida yi magana me za ta ce? To ko ba zai yiwu ba sai ya ce me? To duk yanda za ta sa wannan abu yi, wallahi sai ta yi shi. Mata irin na da ba sa iya kiran sunan mazajensu.
Sai da ce mashi me? Na? Mene? Malam. Amma yanzu kana dawa gida kawai sai ga matanka ta kira gayan sunanka, kai ka san da fitina ranan. Mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Da Allah ya ƙoƙari a yi me? A gyara da Allah. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wa haddasani an Malikin annahu balagahu anna Aisha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sayyida Aisha ta ce, kun sa abin da ya sa kullum magana annabi yana bakin Aisha, kullum tana kusa da shi kullum. Kuma duk abin da Aisha ta yi yana yin daidai da abin da annabi yake so. Ranar na gaya muku, annabi ya ce ma Aisha, ina gane in kin yi fushi, in ma baki fushi ba. Ta ce, ya kake ganewa? Ya ce, idan na jikin cewa rabbu Ibrahim ko wa rabbul Ka'aba, to na gane kin yi fushi. Kun ji fa, iyakan fushinta ake ganewa. Amma ke ko mai gida kina ganin ya shigo sada ya ce assalamu alaikum, da jin irin ansawa, to maganan ma da ya zo zai gaya miki ya manta. Da ya san in ya kuskura ya sibil da baka ya ce da ke kanzil, to ranar ya shiga uku. Duk wanda ka je dandali ka ga ya zo na cin abokai ya tagumi ko kaka tambaye shi, wutan da ya koro shi a gida Allah kaɗai ya san yawan shi. Wai yanzu wai mata sun zama wai in ba ka da kuɗin da za ka ba da to ba ta ma da'a ba, amma kana da kuɗi yawwa to shi na taimaka biyayya. Kaga yanzu ita har yau ba matan aure ba ce, har yau ya sunanta budurwa a waje. Dan dama budurwa ne ke son ka saboda adadin me kuɗinka. Yanzu ta zo gidan, jiya muke tattauna, ban sa lasfikan sama ba ne, wasu ke tambaya dangane da mutum ne ya auri mace, yana aurenta ba ta kai ga ta tare ba sai ta mutu, shin tana da gado? Na ce eh, za ta ta gaba kuma za ta shi gado. Sai wani ya ce a bai sadu da ita ba. Na ce ai dama ba saduwa ne ke tabbatar da aure ba, ba saduwa ba ne. Abin da ke tabbatar da aure siga ne, kuma an yi shi sa yanzu da za a ɗaura maka aure da mace kawai sai ga saurayinta ya kira ta sun keɓe suna magana, za ka yadda? Me za ka ce? Yana maka magana da mata, yana magana da matan aure, haka za ka yadda da wannan iskancin? Ni ce matanka ne. Kuma bari ku ji yadda za a gane alaƙan aure ba alaƙa ne na wasa ba, alaƙa ne na gaskiya. Yanzu ni dukiyan da na mallaka na wani, haka ne? Yanzu wata mace in na ganta a titi tana da alaƙa da dukiya na, amma mata na da shi. Yau da za a kwanta ka mutu, za a ɗibi 1/8 a ba matanka in kana da ɗa. In ko ba ka da ɗa za a ba ta nawa? 1/4. Me zai sa a ɗauki dukiyanka haka kawai a ba wata mace in ba ku da ƙarfafaffen alaƙa? Ya garu ku ji wannan. Da za ta mutu kuna da ɗa ko tana da ɗa, za a baka 1/4 na dukiyanta. In ba ta da ɗa, raba dukiyan za a baka rabi. Kuna wasa da wannan alaƙa na zaman aure? In ba kina gidan mijinki, 1/8 na duk abin da yake da shi naki ne. In kin ga bai zama naki ba, kawai yana raye ne. Mun gane? To amma wai tsakaninku da Allah ku kasa daidaita zamantakewanku a gidajenku? Wannan al'amari mai matukan muhimmanci shine nake gaya masu. To idan haka ya faru, za a raba sadaki biyu, za a ba ta rabi, rabi ya koma cikin gadon shi. An fahimci wannan? Haka za a yi wannan tsarin rabon gadon, kuma za ta yi ta kaba kamar yadda kowa ke yi. To shi za ku tsaya ku lissafa wannan, ku gane haƙƙi da mazanku suke da shi a kanku, kuma ku kula da wannan haƙƙin, kula da ladabi da biyayya. In sun faɗa ku ji, in sun tsawata ku tsawatu. Kuma duk abin da kike wanda bai da kyau ko kake sa mu kanki girman kai da nuna isa, ki je ki ce mai gidanki ya haƙuri, ce ya haƙuri. Ko da ce ba zan yi haƙuri ba, Wanda da hankalinki ya riga ya yi. Ki ji daɗi a ranki, ai an gama. Yana fita waje mamaki zai yanzu kamar ni na kai a ce ma in yi haƙuri. Ya riga ya bar maganan kenan. Amma abin ta kai ci ayi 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 ayi. Ka je kotunan muka gani duk shari'un aure. Auren wa? Auren malam Bahaushe. Ka je ga yadda arna ke dukan matansu kamar sun siyo jakuna, amma ba ta taɓa guduwa ba. Haka ne? Sanan lafiya lau. Ku je ga yadda mata ke zuwa gona suna kaza. Ke kin taɓa zuwa gona ne? Allah madaukin sarki ya kyauta. Aisha ta ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce ma min nabiyyin, babu wani annabi ya mutu wanda zai kwanta ya rasu hatta yukhayyara, har sai an bashi zaɓi. Qalat fasami'tuhu yaqulu, sai na ji annabi yana cewa Allahumma rafiqal a'la, Allah madaukin sarki na zaɓi tafiya wajenka. Fa arabtu annahu zahibun. Aisha ce daga nan na gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama tafiya zai yi, ba tsayawa zai yi ba. Kun gane? Ke kafin ke ji an ci matan mutum ta rasu, an lissafa maza nawa sun me sun rasu sama da 10. Haka ne? Kuma za a mutu za a barki da waɗannan yaran da irin wannan ɗabi'a naki na rashin ɗa'a. Kuma 'ya'yan nan naki za a ɗauke su za a kai su gidan miji. Ya kike tsammanin su je su zauna da mazajensu su yi masu biyayya? Ya ke tsammani? Duk abin da kike suna kallo ai. Duk abin da kike 'ya'yanki na kallo. Abin da kike shi za su je su yi. Kisa in za ku gyara ku gyara kawai. Duk zunubin da suka ɗauko na rashin ɗa'a da rashin biyayya, wallahi ana nan ana kasa maki naki kasan kina kwasa. Saboda ke ne kike mummunan tarbiyya, ke ne kike waɗannan abubuwan. Ki za ta kawo kuka an mata kaza, kawai sai ki goyi bayanta. Wai kaga wai har uwa ce take tsayawa tsayin daka wai za ta taimaka ma yarta wai ta kashe aure. Annabi ya ce duk wanda ya ziga matan wani ta mai tawaye, duniya da lahira bai tare da wannan mutumin. Zan ga ruwan alkawasaran da zaki sha a lahira, zan gan shi. Ya san kuna da hankali ku natsu. Wannan hadisi na Aisha alheri ne zo mana, hadda aka tsaya kai wannan dogon bayanin don ku gyara. Kuma dole mu riƙa cewa ku, saboda me? Saboda wanda za su tsinci wannan kasa ɗin a wani waje su ɗauka da wa ake yi, da su ake yi. Aka ce wasu mata, to shi kenan ita mai jin kasa ɗin a wani lokaci za ta ɗauka da wasu ake ban da ita, da ku. Jama'a mun fahimci wannan? Wata nan ƙila ɗabi'anta ba haka yake ba, to ba da ke ba. Ma'ana maki tambayi kai ki saki ki zama. Akwai mutumin da za a ce mashi wane ya kamata ka ƙara aure, sai ce na gidan ma da ana raba bi da na raba. Mana ta gama isan shi. Allah madaukin sarki ya kyauta. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.